Sauran jama'a ka baki ɗaya.
Lafiya ƙalau.
Ya ce to ni ina da ƙorafi a wajen mutanen nan, musamman tulun Gombe. Ya ce tambaya guda 100 da aka yi da ya yi kuma aka ansa mashi. To ga tambaya guda ɗaya ana ta lagwaigwaita ta ba amma nufo wajen ansa ta ba. To wannan baya gudun ya ban ma mutanen shi da iyalin shi da sauran al'umma abin kunya? Ya kamata ko ƙaƙa ne ya bayani, ko da ba na gamsuwa ba ne, ƙila in yi a cikin mutum 100 mutum biyu ko uku su gamsu.
Wannan ya nuna kaga kai ka san mutuncin kanka, kana ganin abun kunya matsala ne.
Haka ne.
Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Akwai wanda shi ai bai taɓa riya abun kunya a matsayin cewa wai wannan matsala ba ne. Ina fata an gane.
Ƙwarai kuwa.
Yanzu baka ga holewar da ba su yi ba suna yara. Lokacin ba halin da za a hole, a je ƙasashen Turai a sa ƙananan kaya, a yi hotuna, a yi abubuwa na annashuwa.
Ƙara'i.
Ƙara'in shi ai kaga yanzu suke yi.
Ƙwarai kuwa.
Daga baya ko?
Haka yake.
Eh, ƙananan kaya dai ba haramun ba ne, amma dai abubuwa dai na holewa ga yanan kuna ta yi, mun tabbatar da cewa ƙara'i ne, abubuwan da ba ku yi ba ne na yarinta kuka ga an more maku, kuka dawo kuke yi. Saboda haka kar kai tsammani wai wannan abun su za su ɗauke shi a matsayin abun kunya dan an masu tambaya sun kasa ba da amsa. Amma dai na tabbatar duk wani ɗalibin su yanzu yana cikin kunya, tun da idan duniya suka zo suka yi tambayoyi 100 aka ba su amsa, su kuma aka jefa masu tambaya ɗaya kasa ba da amsa.
Gaskiya ne.
Duk wani ɗalibin su shi yasa bai da wani abu in ba ashar ba duniya. Daga zagi sai ashar, iya abin da na san zai iya yi kenan. Ina fata an gane.
Haka yake.
To ai malaminka da kake takama da shi, shi din shi ne ya je aka mangaro shi bai da ta cewa. To ina ga kai?
Ƙwarai kuwa.
Shi ne shi ma sai dai ya zagi ya dawo.
Ya kai kenan zagi.
Ina fata an gane. To saboda haka Allah ma lallai tabbas wannan ya hango a wurin kunyar da suka tafka, amma gaskiya jin kunya sai wanda ya san kunya.
Haka ne.
Eh, haka abin yake.